رمضان هلا، رمضان هلا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. رمضان هلا، رمضان هلا، أهلا وسهلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, ‘yan uwana masu ƙiba, ‘yan uwana waɗanda suke da rashin lafiya a jikinsu, shari'ar Allah sauƙi gare ta. Shari'ar Allah, duk abin da Allah ya umarni da shi akwai hikima kuma akwai darasi mai yawa a cikinsa. Allah ya umarce mu da mu yi azumi, wanda yana da tasiri ta fuskar lafiya. Azumin da ake yi akwai hikima a cikinsa. Kada mutum ya dinga azumi yana ɗaukarsa a matsayin ina rage ƙiba ne, ba na cin abinci. Ya zama kana yin shi ba da kyakkyawan niyyar cewa ibada nake ba, kawai ina yi ne saboda likita ya ce min ƙaurace ma abinci tsawon awa 8, shi yasa nake wannan. Kada musulmi ya zama wannan ita ce manufarsa. Na'am, daga cikin hikimar azumi shine ka samu lafiya, gaɓoɓin jininka su dinga gudana, kitse da yake cikin hanyoyin jini shi ma ya kauce, ta yadda zai zama ya narke tun da bai samu abin da zai ƙara shi ba. To wannan azumi yana ƙara ma mutum lafiya ta hanyar da zai ƙara samun natsuwa a cikin jininsa, zai zama tatacce, kazalika kuma zai samu raguwar ƙiba a tare da shi. Azumi yana ƙara mutum wasu garkuwa a cikin jikinsa waɗanda za su dinga yaƙi da wasu cututtuka a cikin jiki, sannan kuma mutum ya samu ƙarin lafiya saboda ya ƙaurace mai yawancin abinci. Abinci da yawa idan aka ci shi, bacteria da suke cikin jikin ɗan adam suna aiki sosai da enzymes wanda bature ke ce ma catalytic enzymes, suna ƙoƙari su ga cewa sun kakkarya wannan abincin ta yadda za su narkar da shi ya koma ya zama mai amfani a jikin ɗan adam. To idan mutum yana azumi, wannan ibadar da yake yi ibada ce wadda take ƙara mai lafiya, take ƙara mai kuma kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ƙoƙari ya kyautata niyya, ya inganta niyyarsa tsakaninsa da ubangijinsa, ta yadda zai zama cewa ina yin ibada ne domin neman yardar Allah, ina yin ibada ne ta azumi domin in samu kusanci zuwa ga Allah ta'ala, ba don kawai ina so in rage ƙiba ba ne. Wanda a nan ya kamata mai tambihi ga mutane waɗanda suke zuwa suna cefane a lokacin azumi. Ba laifi ba ne a je a yo cefane a kawo gida a lokacin azumi, amma mu fuskanci hikimar azumi akwai buƙatar karanta cin abinci a lokacin azumi, karanta kayan marmari da ake ci a koda yaushe sai a lokacin buɗe baki, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa lis-sa'imi farhatan, farhatu inda al-fitr wa hina yalqa rabba. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu, yayin da yake buɗe baki da kuma lokacin da yake haɗuwa da ubangijinsa. Wannan lokacin farin ciki ne ga mai azumi cewa ya kai azuminsa lafiya. To kada ya zama niyyar mu ta takaita ne akan cewa ina yin azumi ne domin in rage ƙiba, ina yin azumi ne saboda in daina kashe kuɗi. Yanzu in ban yi azumi ba, da yanzu ina can ina sayan abinci, amma tunda na yi azumi ban ci abincin rana ba, na ɓoye kuɗi na. La, kada mutum musulmi ya yi wannan mummunan niyyar, kar kai wannan mummunan tunanin. Ka ɗauka ya kai bawan Allah, ya ke baiwa Allah, cewa muna yin azumi ne domin neman lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba muna yi ba ne domin ɓoye kuɗaɗenmu, ba muna yi ba ne domin kada mu ƙara ƙiba ba, a'a, muna yi ne saboda Allah. Duk abin da ya biyo baya wannan ribar kafa ce, wai giwa ta kwaɗo a hanya. Idan mutum ya samu kansa a halin da ya zama ya rage ƙiba, to haka ake so ya zama daman tun da cuta ce. A kana zaune lafiya, likita zai ce ma ka rage cin abinci, kar ka ci abinci daga ƙarfe 5 har zuwa lokacin asuba, kar ka ci abinci. Wannan ya baka aiki. To sai ka ga cewa to tun daga azumi ya zo, abin da kake a can na rage ƙiba shine dai a nan na rage ƙiba. To kar ka ɗauki azumi da wannan niyyar, ka ɗauki azumi da niyyar ibada nake yi, ina neman kusanci ne zuwa ga Allah. Wannan zai iya sa in rame, zai iya sa kuɗi na su ƙara a zuwa. Wannan kuma ba shine asali a wajen azumin naka ba, asali bauta kake yi. Da haka kar ka damu da yanzu ga kuɗi na suna ɓoye da sauransu, duk wannan ba laifi ba ne a shari'a.
Allah ne ya baka wannan tagomashi kuma shi ne ya ƙara maka wannan karamcin. Ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan dama da kuma karamci da ya muna. A koda yaushe ita ce addu'ar mu, kuma muke neman Allah ta'ala ya karɓa mana ibadun mu na Ramadan. Allah ya sanya mana su a mizani. Allah ya ɗauke mu daga dukkan abin da zai cutar da ibadar mu ko ya lalata ta, wanda zai iya haɗuwa da abin da yake ba na Allah ba. Innahu waliyu zalika wal qadir alayhi. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان